Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna, wanda muke yin shi da harshen Hausa don kowa ya amfana. Ni ne naku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata na yi magana akan FL Studio, wanda kuma na ba da link a description cewa ga yadda za ku yi downloading ɗinsa. Sannan na yi magana ne akan arranging ɗin kiɗa, yanda za ku ɗauki wato ganguna. To, wannan shiri na san zai wa da yawa mutane amfani, musamman ma YouTubers masu son su creating ɗin soundtrack da kuma editors haka. Yawa. Amma yau kafin na yi nisa, akwai abin da ya kamata na yi bayani a kansa. A yau ina so na magana ne akan tools ɗin da suke jikin FL Studio. A jikin FL Studio akwai menu, file kenan. A jikin file akwai new. Idan ka taɓa new, zai baka new project kamar haka. Zai baka fuska kamar wannan. Sannan a jikinsa akwai new template. Waɗannan wasu template ne da suke shirye a ciki, basics ne na wasu kalolin kiɗa haka. Za mu dawo mai magana akan waɗannan. Sannan akwai open. Idan kana da project ɗin da ka ajiye a cikin wanda ka yi da FL Studio, to za ka buɗe haka, zai nuna maka dukkanin project ɗinka da ka ajiye, sai ka buɗe shi. Bayan haka akwai save, shine wanda za ka yi saving ɗin abin da ka yi. Akwai kuma save as, wanda za ka ƙara saving. Wannan kuma idan kana da wani sabon FL Studio new version, za ka iya save as wannan new version ɗin saboda ka buɗe shi da wancan. Sai kuma akwai exporting. Za ka iya exporting ɗin MIDI file da kuma sauran file kamar beat. Sai kuma exporting, za ka yi exporting na format da yawa, gashi nan MP3, UIY da sauransu da web idan ka gama aikinka. Mafi yawancin mutane a yanzu anan zan yi musu bayani ne akan file guda uku wanda su ne aka fi amfani da su. Za ka iya saving ɗin web file, wannan kamar shine idan kana so ka yi kiɗa, za ka exporting ɗin shi a yi amfani da kiɗan a Sonar ko wani abu, sai ka sauke shi a web. Sannan kuma akwai, bayan haka akwai MP3, shine wanda kamar kaga final ka gama kenan, za ka iya playing ɗinsa ko a waya ko a wani abu. Kuma MP3 ma yana zuwa kan Sonar. Sannan akwai MIDI, wannan kamar kana da wata busa da za ka yi amfani da ita a wani software na kiɗa. To ita wannan busa ɗin, idan ka busa ta, za ka exporting ɗinta a MIDI. Hakan zai baka dama ka shigo da ita zuwa cikin kowane software na kiɗa, DAW ko? To, idan ka yi wannan, ga edit, ga sauran abubuwa. Duka waɗannan za mu dawo kansu. Na yi magana ne akan file da abin da ya shafi file yanzu. Sannan yanzu zan koma kan piano editor. Amma kafin haka zan yi magana akan abin da na saba, shine sound card driver ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. Idan ka zo nan gurin, za ka ga ya nuna ma question mark gashi. To kasancewar ba wani sound card da ya shigo nan, shi yasa ya nuna haka. Don haka sai ka zo option, sai ka zo audio setting, sai ka taɓa shi. Gashi yana kan primary sound driver, sai ka taɓa, ga drivers ɗinka wanda kake son yin amfani da shi, sai ka yi selecting.
Yanzu zan yi selecting ɗin a SEO for all.